Alaikum. Wannan za mu yi lecture ne akan yadda ake ɗaukan daily bias. So daily bias, a matsayinka na trader, ya kamata kullum ka shigo kasuwa ka san ina ne kasuwa take da ƙoƙarin zuwa a higher time frame prediction naka a kai. So daily bias zai taimaka maka sosai wajen rage maka asarori ko kuma manipulation da kasuwa take yi ga retail traders. So wannan template ne da yake faruwa kusan almost everyday, shi daily bias kenan, akan yadda kasuwa take reacting ɗin wani liquidity a ranar da kasuwa ta buɗe a kai. So in muka duba a nan, a matsayinka na trader ka shigo cikin area nan, wannan chart naka na GBP USD ne, daily chart. Abu ɗaya da zan fara dubawa a kai shine zan nan da muka ɗauki daily range namu, mun san kasuwa already tana level ɗin premium ne. So wannan a wannan high ɗin kenan. Sannan in zan ɗauka, dan ɗauka da closer high da nake da su a nan wajen. In wannan high ne, sannan ga wannan low ɗin kasuwa da ta. So kun ga still kasuwa ina cikin premium level ne a wannan low ɗin da wannan high ɗin da na ɗauka a kai. So a wannan discount nawa yanzu, array nawa, zan duba ina ne nake da liquidity a kai. Ga wannan bearish order block ɗin, wannan bearish candle ɗin bullish order block ce a kai. Zan yi expecting ɗin kasuwa tana ta harinta zuwa rana mai buɗewa a kai. So na yi marking ɗin wannan order block ɗin, sannan zan zo na yi marking ɗin ga ƙasan order block ɗin da sell side liquidity a ƙasa. So definitely zan yi expecting abu kamar haka ya faru. Kasuwa in ta buɗe next week, kasuwa ta shigo min cikin wannan order block ɗin. In za ta yi filling ɗinta duka, samu confirmation ɗin filling ɗinta, sannan na ƙara neman buy a GBP USD zuwa wasu PD arrays da muke da su a cikin weekly ko monthly chart namu haka a kai, da kuma wannan sell side liquidity ɗin da kasuwa ta bari a kai a nan wajen. So amma ba wai zan nemi wannan scenario ɗin ya faru bane exactly haka. In wannan order block ɗin bata riƙe min price ba, zan yi expecting ɗin abu kamar haka, a zo a yi tapping ɗin wannan sell side liquidity ɗin a ɗauke shi. In shi ma sell side ɗin kun ga yayi tallying da wata order block still da nake da ita a wannan level ɗin, yayi tallying da ita, ya shigo cikin ta yayi tallying. So definitely zan expecting ɗin abubuwa wannan scenario ɗin ya faru haka. So wannan in na ɗauki wannan, zan koma 4 hour chart nawa. Na kuma 4 hour chart nawa, nan ga level ɗin da order block ɗin nan take, ina da wani fair value gap babba a wajen. So ina da fair value gap a nan ga level ɗin kai. So ina expecting ɗin kasuwa ta shigo min cikin wannan fair value gap ɗin. Sannan in kasuwan bata shigo min, in ta shigo min cikin fair value gap ɗin, fair value ɗin ya kasa riƙe kasuwa, sannan shine nake da wannan order block ɗin a 4 hours still, wannan ta ita ma tallying da level ɗina na sell side liquidity nawa a kai, sannan kuma ta tallying da bearish order, bullish order block da take cikin daily chart a ƙasan wannan sell side liquidity a kai. So definitely still a GBP USD ina bearish condition. So amma ba zan yi expecting ɗin bearish so far ba, sai na je na duba intermarket analysis nawa a kai. Yanzu zan koma DXY nawa, na ga abin da dala za ta yi a kai.
Kuma daily chart. So kun ga a DXY a daily chart nawa ina da wasu scenario da nake so ni ma su faru a kai. Inda ku duba, ina da sell order block a haka. So kun ga kasuwa ta shiga cikin order block ɗin, ta yi rejecting waccan ranar Alhamis kenan. Ran Juma'a ma ta shiga ta ɗan yi rejecting a kai. So amma abu ɗaya da zan fara dubawa a kai shine ba su ɗauki full ɗin order block ɗin ba a kai. So zan yi expecting ɗin scenario wanda za su ɗauki full ɗin order block ɗin. Sannan saman order block ɗin ina da buy side liquidity a nan wajen. So in definitely wannan order block ɗin ba ta riƙe price ba, zan yi expecting ɗin scenario kamar haka ya faru, a zo a yi taking ɗin wannan buy side liquidity nawa da nake da shi a daily chart nawa. So still in za mu ɗauki daily range daga nan, kun ga za mu ga kasuwan tana cikin discount level ne. Kun kasuwan tana cikin discount level ne. So muna expecting ɗin kasuwa ta mana filling ɗin wannan order block ɗin, ko kuma ta ɗauko mana wancan buy side liquidity da yake saman nan. So kun ga definitely ina bearish a GBP USD da Euro USD. Tunda dama duk abin da DXY ta yi, su kuma akasin haka suke yi a kai. So sannan zan kuma 4 hour chart a cikin DXY nawa don na ƙara ganin wasu key levels da zan expecting ɗin kasuwa ta mun reacting a kai. So wannan, bari da disregarding ɗin wannan abun. Wannan 4 hour chart ne a DXY. In kun duba za ku ga a saman nan ina da fair value gap a nan, ina da fair value gap a nan wajen. Sannan ina da wannan order block ɗin a kai. Bari na yi marking out ɗinsu, amma zan yi expecting ɗin kasuwan tafi ɗauka min fair value gap ɗin da yake sama. Ina da fair value gap a nan wajen. Sannan nan ma ina da fair value gap. Sannan ina da wannan order block ɗin. Ina da wannan last bullish candle ɗin nan. Order block nawa ne. So still ina expecting ɗin in samu buy a DXY zuwa toward waɗannan level ɗin da na yi marking a kai. So definitely kun ga na samu key level. DXY tana cikin discount, tana harin wani areas da suke cikin premium. Sannan kuma GBP tana cikin premium, tana harin wasu areas da suke cikin discount. So kun ga na samu wasu key levels da zan nemi sell setup a cikin GBP USD zuwa towards wannan level ɗin a kai. To haka za ka ɗauki daily bias naka a sauƙaƙe.